Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Homie Technology. A yau insha Allahu zan ɗan nuna muku wasu ɗan lambobi na sirri wanda za ka iya ɗan satar wayan za ka ɗan saci data na wayan abokinka. So amma da Allah, idan wannan shine farkon shigowanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana subscribe, kai mana comment, like, share, wanda shine a duk lokacin da Allah ya sanya maka ɗora bidiyo, za a yi maka notification cewa mun ɗora bidiyo, sai ka gan shi akan lokaci. So a taƙaice abin da muke magana a nan shine yadda za ka saci datan waya na abokinka. Misali, ku gafarce ni, ina na mura. Idan ka shiga, kai ne kake buƙatan data kuma baka da kuɗi, ka gane? So amma fa gaskiya ha'inci ya fa domin Allah, kun gane? To kuma fa ba za ka iya faɗa ma shi wani abokin naka ba, kuma shi yana da data. To ko kuma ya kasance cewa shi yana da datan nan amma bai amfani da ita. Hanya na ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku, hanya biyu ne dai ina ga, ka gane? Yana da data amma bai amfani da ita, bai san ma me ake amfani da ita ba. To za ka iya amfani da wannan hanyar ka cire data. Ko kuma yana da kuɗi amma kuma kai kana buƙatar datan ko baka da kuɗi, to za ka iya karɓan wayansa, sai ka yi ɗayar hanyar, sai ka yi transfer data zuwa number wayanka, amma ba tare da sanin shi ba. Amma ka sani fa cewa fa Allah fa zai saka masa tabbas, tunda ai ba da izinin shi ba. In kuma ka nemi izinin shi, lafiya lau, shi kenan. Idan ma kai mai wayan ne, to kai ma za ka iya bin wannan hanyar, sai ka yi amfani da duk wannan hanyoyin don ka tura ma wani, kai mai transfer, ko kuma ka siya masa da cikin kuɗin da kake da shi na cikin layinka. Da fatan kun gane. So abin da ake buƙata a nan shine sai ka shiga dialer naka, ma'ana inda ake sa nambobi, sai ka sanya star. Amma fa ku sani fa, wannan shine ana yin sa ne a ɓangaren line MTN, shine za ka sa wannan number. Amma yanzu tunda da MTN ne ba da wani layi ba, sai ka sanya *131, sai ka sa hash, sai ka yi kira. Kun gane? So shikenan. To a gurguje sai ka shiga number 6, kun gane? Number 6, wato gift data, sai ka shiga number 6. In ka shiga number 6, ku kula, dole za mu ɗan yi muku bayani ana, amma domin Allah in muka ɗan wuce ɗan lokacin da suka ba mu, za su dawo da mu baya, dole sai mun ƙara koma. Idan misali ni ne mai waya, wayan tawa ce, ina da data, kuma wani ɗan uwana ko abokina ko wata budurwata ina so zan mata transfer, sai na shiga number 1, kun gane? In na shiga number 1, sai in sanya number ita wannan ɗin misali, kun gane? Da na sanya number 081 68 65 93 haka 47, sai na sending. Kun gane? Idan zan yi transfer kenan. Idan mai wayan zai yi transfer da datarsa, ko kuma kai kaga shi wannan abokin naka yana da data amma bai amfani da ita, to zaka iya bin wannan hanyar ka yi transfer zuwa lamban wayanka, ka gane? To sai ka zo sai ka ɗauki adadin datan da kake so. Ga data, sai ka shiga number 1, data 50 misali, sai ka shiga number 1. Kun gane? So tunda number 1 ne, kuma dama mun riga mun sa number wayan da za mu yi transfer, kula fa sosai. Sai ka zanna number 1, gashi data 50 ne, gashi nan from data bundle to wannan number, ma'ana daga data bundle zuwa ga wannan number, sai ka danna number 1, za su processing, za su fitar da data 50 daga wannan line naka zuwa wannan number. Kun gane? So ba wannan muke ba yanzu, ba tura za mu, muna nuna muku ne. Sai mu danna number 2, za mu cancel, amma za su dawo da mu ba, za mu sake koma. Da fatan kun fuskanci wannan. So sai za mu sake komawa *131#. Yanzu mun shiga ɓangaren transfer, kun gane? Kana da data amma kuma kana so ka ɗan uwanka transfer, shine abin da muka bayani a baya. Sai mu sake komawa, sai mu shiga number 6, kun gane? Yawwa. To yanzu kuma kana da kuɗi a waya kuma kana so ka siyo abokinka data, ko kuma kai kaga kana buƙatan data amma abokinka yana da kuɗi, kai baka da kuɗi a layinka amma abokinka yana da kuɗi a cikin layinsa, kuma baka iya faɗa masa, to zaka idan in kana so zaka ha'ince shi ne, sai ka shiga number 2. In ka shiga number 2, ma'ana buy for a friend, sai ka shiga number 2. Kun gane? Yawwa. In ka shiga number 2, sai ka zaɓi shin wani ta wane lokaci kake so.
Gashi idan ta sati ne gashi, in kuma ta months ne, ma'ana wata, in kuma ta kullum kullum ne, gashi nan dai. Gashi nan zaɓin daga lamba 1 zuwa lamba 5. Kun gane? Mu shiga ta kullum kullum, sai mu shiga number 1. Kun gane? In kuka shiga number 1, sai mu ɗan jira, shikenan. To sai ka zo sai ka zaɓi adadin datan da kake so. Tunda cewa wannan ne zaka siya wa abokinka ne da kuɗin da yake cikin layin fa kenan, sai ka shiga number 1. Ko kai mai wayan zaka iya haka, ko kai wanda zaka yi ha'incin kai ma zaka iya haka, duk dai wannan number. So sai ka shiga number 1. In ka shiga number 1, sai ka gani in ka yi send. So gashi mun riga mun bi duk umarnin da aka buƙata, amma an ce za a cire ₦50 daga cikin kuɗin da suke layin mu. Kun gane? To mun wuce wannan, amma yanzu ba shi. To wannan shi hanyar da zaka bi kan misalin mutum yana da kuɗi. Bara mu koma baya kada su tabbatar za mu muna aiki, kada su dawo da mu ba. Za mu dawo da mu dan ba wai za mu tura ɗin ba ne, muna nuna muku ne. Kun gane? Yawwa, mun dawo baya. Ku kula wannan number 1, no, ku yi haƙuri, bara mu sake koma baya. Okay. Bari mu screenshot dai tukun saboda masha Allah. Okay, so mun yi screenshot saboda suna dawo da mu baya. Wannan number 1, in za ka yi transfer na wannan data da take cikin zuwa, ko kuma kai ne kake so za ka ha'inci abokinka yana da data kuma kai baka da ita, kana so za ka yi transfer, da zaran ka karɓi wayansa sai ka shiga number 1. In ka sa *13 suka buɗo maka list ɗin nan, kun dai ga duk abin da muka yi ba, suka kawo ka shiga number 6 suka buɗe maka, sai ka zo nan sai ka shiga number 1. In ka shiga number 1, ma'ana transfer data from, saboda in ba mu tsaya mun yi bayani sosai ba abin bai da wani wahala. To amma a batta in aka ce baka iya ba, baka iya ba, ma'ana in baka sani baka sani ba, in kuma ka sani ka sani. So shi sanya muke ta jaddada bayanin. So in ka shiga number 1 sai ka sanya number, za su ce za su buƙaci ka sa number wanda kake so ka tura wa data, sai ka sanya. In ka sanya sai kuma bugu da ƙari su ƙara cewa ka sa adadin data da kake so. Da ka sa adadin data sai ka sending, kawai zai je direct zuwa layinsa. Number 2, buy for a friend. Abokin naka yana da kuɗi, ka gane, yana da kuɗi a layinsa amma kuma bai da data, kuma kai kana buƙatar data amma baka da kuɗi. To in kana so zan kara zaka iya faɗa masa, in ka ga dama ko zaka iya ha'intar shi, amma in ka ha'ince shi fa Allah zai saka masa. Sai ka shiga number 2, in ka shiga number 2 ya buɗe maka, shikenan sai a buɗe maka adadin list ɗin data, shin ta nawa ta nawa, akwai ta 50, akwai ta 100, akwai ta 200, akwai ta 500. Sai ka shiga koma ta nawa ce. In ka shiga sai a ce to, sai su ce maka akwai kuɗin wannan, idan ta 100 ce za a ce za a yi cajin ka ₦100. Sai ka danna number 1, sai ka process, za su cire 100. Sannan sai ka sanya number da kake so ka tura wannan data, sai ka sanya ta, shikenan. A taƙaice shi ne dai wannan hanyar da zaka bi ka yi kaɗan ha'inci abokinka ko wani makamancin haka, ka yi amfani da layin shi ka siya wa, ko ka yi transfer datan da yake ciki, kuma ka yi amfani da kuɗin da yake cikin layinsa ka siya wa layinka data. Masha Allah.